Malam, ba a yin jam'i sau biyu a masallaci da ake yin khamsu salawat. Haka ne, sahabbai sun hana kuma ba sa yi, kuma in sun ga ana yi suna tsawatarwa. Sai dai a yi jam'i ɗaya. Suka ce alamar jam'i biyu a cikin masallaci ɗaya alama ce ta rabuwar kan musulmi. Sannan alamar jam'i biyu a masallaci ɗaya alama ce ta akwai masu kasala da ba sa son zuwa jam'i na farko. To rashin zuwan jam'insu na farko, watakila akwai wani abu tsakaninsu da limamin ko da masallacin ko da kaza, akwai dai wani abu a zuciya. So in ya zama kullum ana jam'i biyu, kullum sai an yi jam'i biyu, ko ba masallacin kasuwa ko kan titi ba. Ka san masallacin tasha shi dama wannan ko jam'i 1000 sai a yi, tunda shi ya dangana ga wanda motar su ta cika suna son su tafi, su za su yi jam'i. Wannan masallacin kasuwa kowa sallah yake, amma masallacin cikin unguwa ana yin jam'i biyu a cikinsa, to alama ce ta akwai matsala. Shi sa Abdullahi dan Mas'udu idan aka yi jam'i sai ce sallu furada, sallu furada, duk wanda ya sai ce yi kai kadai, yi kai kadai, dan gobe ku san muhimmancin jam'i, ku dinga zuwa da wuri kuma ku dinga zama kuna jiran liman. To amma akwai hadisi da ake kafa hujja da shi cewa wata rana ai akwai wani mutum da ya makara ya shigo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, wa zai ma wannan sadaka? Sai na baka ya tashi ya bi suka yi sallah tare. Suka ce eh, wannan nadiri ne, in ya faru ɗaya haka ba laifi, amma a mai da shi al'ada kullun sai an yi biyu, kullun sai an yi biyu, to wannan alama ce ta cewa al'umma ta shiga rauni, sai a hana.